الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin wanda ya nuna mana wannan yammaci na Talata, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Juma'a na Salahuddin Al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Lubanna a nan tsohuwar Kara Gusau. Muna tare da Alaramma Malam Yusha'u Muhammadu Thani Faran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Ankabut. Muna ci gaba da tafsiri a aya ta 59, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa alladhina sabaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, wato waɗannan waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau, wanda suka cancanci benaye a cikin gidan aljanna, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinsu, to su ne alladhina sabaru, wannan waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka dogara ga ubangijinsu. A Tabari ya ce, kamar da muka karanta jiya, alladhina sabaru ala azal mushriki, waɗannan waɗanda suka yi haƙuri akan cutawar mushrikai fi duniya, a nan duniya, wa ma kanu yalqauna minhum, da abin da suka kasance suna samu daga gare su na cutarwa. Sannan kuma wa alal amali bi ta'atillahi, suka yi haƙuri akan aiki da da'a ga Allah, wa ma yurdihi, da abin da zai yarda da Allah, wa jihadi a'da'ihi, da kuma yaƙar yin jihadi akan maƙiyan shi, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma suka dogara ga ubangijinsu fi arzaqihim, a cikin arzukansu, wato suka yarda da cewa arzikinsu a hannun Allah yake, wa jihadi a'da'ihim, kuma suka dogara ga Allah a cikin jihadi ga maƙiyansu, wato sun ka dogara ga cewa wanda Allah ya rubuta ma shahada shi zai yi shahada, wanda kuma Allah ya rubuta ma nasara zai yi nasara, wanda Allah ya rubuta ma wanzuwa zai wanzu. Fala yunakkiluna anhum thiqatan minhum, wato ba su ainihin gudu daga abokan gaba saboda tsananin imaninsu, bi anna Allah ma'ala kalimatihi, cewa Allah madaukakin sarki wato mai ɗaga kalmar shi ne, wa muhinu kaidil kafiri, mai kuma tozarta wato kai makircin kafirai ne. Wa inna ma qasama lahum min arziki, kuma abin da Allah ya raba musu na arziki, falan ya futa, to ba zai kucce masu ba. Duk abin da Allah ya raba nasu to zai riske su, babu randa abin da yake rabon su zai kucce daga gare su, abin da kuma ba rabon su ba, ba zai kuma taɓa riskar su ba. To suna da wannan imani, wannan shi ake kira tawakkali kenan. To shine wato ƙarin bayanin da Tabari ya mana. Ibnu Kathir ya ce wato alladhina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri ala dinihi, akan addininsu, wa hajaru, suka yi hijira, ilallahi, zuwa ga Allah, wa nabadul a'da, suka kuma wato fito na fito da abokan gaba, wa faraqul ahla, suka wato ainihin rabu da iyali, wal aqariba, da ƴan uwa, ibtiga a wajhillahi, domin neman yarda Allah, waraja amma indahu, da kuma kwaɗayin abin da yake wurin Allah, wata sadiqa ma'ude, da kuma wato gaskata Alƙawuran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ibnu Kathir ya ce wato su masu tawakkali ne ga Allah fi ahwalihim kulliha, a cikin dukkan nau'o'in halayen da suka shiga, fi dinihim wa duniyahum, a cikin addinin su da duniyarsu. Aljazairi ya ce alladhina sabaru alal imani, wato alladhina sabaru su ne waɗannan waɗanda suka yi haƙuri akan imani, wal hijrati da hijira, wa da'ati da da'a. Kaga shi ma abubuwa uku ya kawo kenan, wato imani, haƙuri akan yin imani da Allah, da kuma haƙuri akan yin hijira, da kuma haƙuri akan yin da'a ga Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka dogara ga ubangijinsu. Ai ma'ana kharaju min diyarihim, sun fito daga gidajensu, tarikina amwalahum, suna masu barin dukiyoyinsu baya, la yahmiluna ma'ahum zadan, ba wani guzuri wanda suka riƙa tare da su. Kullu zalika, duka wannan sun yi ne tawakkulan ala rabbihim, wato suna masu dogaro ga ubangijinsu, sun yadda Allah shine wanda zai sake arzuka su, azurta su, Allah shine wanda zai ba su sabon arziki, Allah shine zai ba su sabbin mazaunai, kuma shi zai ba su sabbin arzuka. To don haka wato sai zama cewa a cikin imani da miƙa wuya da yarda sun kai hijira, sun ka bar gidajensu. Wannan shine fasarar malamai akan wato alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wa ka'ayyin min dabbatin, wato dabba dabba da Allah madaukakin sarki ya halitta a duniya guda nawa ce zaka iya lissafawa? La tahmilu rizqaha, wadda ba ta ɗauke da abincinta, ba ta ɗauke da arzikinta. Dabba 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 guda nawa ce? Suna da iyaka? Akwai dabba nawa ka sani wadda take ajiya abincinta don gobe? Dabba nawa? Wai mu gani, mu fara lissafa, mu lissafa waɗanda mun ka sani wanda suke ajiya abincinsu don gobe. Eh, akwai tururuwa. Eh, akwai mi kuma?
Mutum.
Akwai mutum. Akwai burgu.
Akwai raƙumi.
A raƙumi ka Wato gaskiya ne shi raƙumi yana ajiyar ruwa, amma ana iya lissafa shi yana ajiyar ruwa don gobe.
Ruwa, ruwa.
To yanzu mun lissafa huɗu: mutum, tururuwa, raƙumi, ɓera da burgu da sauransu. Eh?
Ka je yashi, yashi dabba ce.
Me?
Cewa sun kai yashi ni ce.
Ya, ba. To banda waɗannan hudun guda nawa kuma? To kaga dai ga zahiri kamar dai su an ka sani ko? Sauran duk dabbobi gaba ɗaya babu dabbar da take ajiya abinci don gobe. Ba dabbar da take ajiya arziki don gobe, ta ce bari an ajiye wani abu don gobe. Don shi ake nufi da arziki ko? Ka ci yau ka ajiye don gobe. To Allah ya ce dabba nawa za ka lissafa wanda ba su ajiye arzikinsu? To suna lissafuwa? Ba su lissafuwa. Kaga abin da ke lissafuwa shine masu ajiya. Su ne ake iya lissafawa, amma ba a iya lissafa marasa ajiya. Don haka kenan yanzu a nan sai a ce ba su da iyaka. Yawa. Wanda suke la tahmilu rizqaha, ba ta ɗauka arzikinta a bayanta, tana yawo da shi ko kuma tana ajiye shi. Allahu yarzuquha.
Allah akbar.
Allah shine wanda yake azurta ta. Ma'ana kullun dabbobi da yawa za su fita su nemi abincin yau su ci su ƙoshi su koma gida ko kuma su koma inda za su kwanta. Shikenan. Sai gobe, in gobe ta yi sai kuma su fita neman na gobe. In suka samu na gobe shikenan, jibi su sake fita neman na jibi. Dabbobi da yawa haka suke rayuwa. To dabbobin nan da tsuntsaye da masu jan ciki da masu tafiya da ƙafa huɗu da masu tafiya da ƙafa biyu da masu fiffikawa da fuka-fukai, guda nawa ka gani waɗanda Allah hana mu abincin ci? Guda nawa? Akwai waɗanda Allah hana mu abincin ci? Babu. In haki suka ci, to ko za su samu hakin nan kullum. Sai dai su da yawa an san akwai jarabawoyi da kan biyo.
Misali, dabbobin daji wani lokaci an yi fari, to yakan zama cewa abinci ya yi wahala inda suke. To amma wani abu da Allah ya yi ma dabbobin daji, kamar shanun daji da raƙuman daji da wato gwankuna da jakai na daji da awakin daji da bareyi da gadoji, gada-gada nake nufi, da sauransu. To dukkansu in an kai fari a inda suke, to sai Allah ya ba su dama, sai kaga sun yi hijira, sai kaga sun yi hijira sun bar nan. Malaman nazarin dabbobi sun ce dabbobin daji waɗanda ke cin haki, wato a hancinsu Allah ya yi masu wata na'ura wadda take in sun ka sunsuna, to suna iya su shaƙo ƙamshin ruwan sama kilomita 80 daga nan.
Allahu akbar.
Su shaƙo inda ruwan sama suke. Don haka in aka yi fari ga wuri, to dabbobin za su yi hijira kai tsaye, sun san hanyar da za su bi. Ba su buƙatar wani wanda zai gaya masu ina za a bi. A'a, sunsunawa ɗaya za su. Da sun sunsuna za su ji inda ruwan sama suke.
Allahu akbar.
Saboda haka sai su kama hanya. To sai ka in kana bin fim fim ɗin nan na dabbobin daji, za ka ga yadda suke hijira aiko, za ka ga sun kama hanya kawai sai ta tafiya. To kaga waɗannan su ne masu cin haki, ko ba haka ba? To su ko masu cin nama suna biye da masu cin hakin. Duk inda masu cin hakin sun kai, to nan za su bi. Don haka ran da shanun daji sun kai hijira, dole zaki ya hijira, dole damisa ta hijira, dole kura ta hijira, da sauran duk masu cin nama. Tunda su ma sun ka zauna nan, to ba su da abinci. Don haka wato masu bin haki su bi haki, masu bin nama su bi nama. Don haka ba ran da kowannen su zai rasa abinci, Allah yana ba kowa. Illa kawai su ma sun yadda da aya Allah da Allah ya ce inna ardi wasi'atun Yawa, saboda haka sun yadda ƙasar Allah mai yalwa ce.
fatuhajiru.
Don haka in fari ya buge wani wuri, to sai su hijira su koma wani wuri, shikenan. Amma wani lokaci kafin a iya kaiwa, in aka tashi daga wani wuri kafin a kai ga wani wuri inda yake da yalwa na abinci, to akan samu matsala ƙwarai, dabbobi su ta mutuwa saboda rashin ruwa musamman, su ta mutuwa. Su kuma irin su zaki, in sun kai da shanu da awaki da jakunan daji da sauransu sun kai riga su hijira, sun kai nisa kafin su bi su, to su ma suna iya samun matsala su shiga cikin yanayin yunwa ƙwarai da gaske kafin su iya cin masu. Amma in ba irin wannan ba dai, in ba irin wannan yanayin ba, to kowace dabba Allahu yarzuquha.
Allahu akbar.
Allah shi yake azurta kowace dabba. Yawa. Wa huwa samiul alim wa iyyakum, kuma shi yake arzuta ku kuɗin mutane. Kuɗin da kuke ganin kamar kuna ajewa, mutum ya aje na yau, ya aje na gobe, ya aje na jibi, ya aje na shekaru 10, ya aje na shekaru 20, ya aje na shekaru 100, ya aje na shekarun da bai san iyakarsu ba. To duk har da kuɗin ma da Allah ne yake azurta. Kuma da wanda ya aje kuɗin da bai san abin da zai yi da su ba kamar Dangote, da wanda ya kowa talauci, mutum nawa ne ya rasa abin da zai ci? Yana iya yiwa mutum ya ta kukan yunwa, ba ni da shi, ba ni da shi, amma dai daga ƙarshe yau in ya zo ma kukan rashin abinci, bayan wata guda za ka gan shi da yana nan raye. Ashe dai ya samu abin da ya ci kenan.
Ƙwarai.
To kaga saboda haka wato Hausa sun ce bakin da Allah ya tsaga, Allah ke bashi abinci. To kaga kenan wato dai ana yi, ana yi din da talakan da mai arzikin, ana gungurawa, ana gungurawa, to dai zaka iske ba wanda da yake rasa abin da ya ci, ba wanda yake rasa wurin kwana, ba wanda yake rasa wato abin tufafin sawa.
Ƙwarai.
Haka nan dai cikin talaucin ana cewa talauci, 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 amma dai kullum mutum zai ci iyaka abin da Allah ya hore mashi, ya sha abin da Allah ya hore mashi, kuma dai ba zai rasa wurin da ya rakuɓa ya kwanta ba, kila ma har da iyalin shi, ba zai rasa ɗan rigar da ya yafa ma jikin shi ba.
Ƙwarai.
To kaga kenan ashe Allahu ya rizqukum, Allah shi ke azurta ku. Illa dai Wato yana bambantawa tsakanin wasu da wasu, wasu ya azarta su da yawa, wasu ya azarta su kaɗan, kamar yadda za mu karanta nan gaba. Amma dai Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin dukkan halittun da ya yi, ya alama mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Allah ya san wurin makwancin kowace halitta, inda ta mata don ta kwanta ta zauna, wato wurin zamanta da kuma makomarta, Allah ya sani. To don haka wa huwa, shi Allah madaukakin sarki, as-sami'u, shine mai ji, al-alimu, shine mai ilimi. To malamai suka ce, a Tabari ya ce, wa ka yi min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah a Tabari ya ce, hajiru, ya ku jama'a musulmi, ku yi hijira, tunda Allah ya umarce ku da yin hijira. Wato a nan har yanzu ayoyi suna magana ne kan hijira, amma wannan ita ce aya ta ƙarshe yanzu da za mu karanta da take magana akan hijira, wadda wato muka faro magana ta wato ayoyi uku da suka wuce muna magana akan hijira. To Allah madaukakin sarki a Tabari ya ce ana abin da Allah yake cewa shine musulmi da an ka ce a yi hijira, amma a Makka an ka ta samun matsala da wasu musulmi. Kada mu yi tsammanin cewa a Makka da an ka ce a yi hijira, kada mu ɗauki cewa duk kawai kowa yin hijira ya haka. A'a, wato da yawa sun yi hijirar saboda tsananin imaninsu, amma wasu sai da an kai ta lallashi. Waɗannan ayoyin duk da muke karatu, ayoyin da suke lallashin waɗanda sun ka kasa yin hijira nan take ne. To akwai waɗanda wato har ma dai ba su hijira ba har sun ka fita yaƙin Badar an ka kashe su cikin kahirai. Wasu musulmin ba? Eh, wasu musulmin sun kasa yin hijirar, sun ka kasa barin Makka duk da wannan lallashin da Allah ya ta yi masu. Sai da an ka tashi zuwa yaƙin Badar, sai sun ka ce to bari mu fita yaƙin Badar tare da kahiran ga, amma in mun ka tahi sai mu taimaki musulmi. Za mu hita tare da kahirai, amma in mun ka je sai mu taimaki musulmi. To sun ka je tare da kahirai wurin ƙoƙarin taimakon musulmi, amma a cikin kahirai, sai kuma an ka kashe su cikin kahirai. Sai an ka kashe su cikin kahirai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya game da su ko, kamar yadda wasu malamai suka ce, innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ransu sadda za a an ka kashe su a filin daga, sai mala'iku suka ce to ku ya an kai kun ka mutu cikin kahirai, ga ku kuna musulmi amma kun ka mutu cikin kahirai. Sai sun ka ce ai wato saboda muna da rauni, ba mu da ƙarfi, don haka ba kahiran sun tilasta muna zama ne tare da su, mun rasa yadda za mu yi mu basu. A shi ne masu mala'iku suka ce musu to ƙasar Allah ai mai yalwa ce, mi da ba ku hijira ba sai da kowa ya hijira. Sai sun ka rasa amsar da za su bayar. To shikenan sai Allah ya ce to tunda sun mutu cikin kahirai su je wuta tare da kahirai. To an yi tallashin mutane akan yin hijira, saboda imanin mutane daban-daban ne. Wani wanda an ka ce a yi hijira daga cikin sahabbai sai kawai ya hijira, wasu ku wato sun ka kasa yin hijira har ya zama matsala ta same su. To nan a Tabari ya ce wato ma'ana wannan aya shine hajiru, ku yi hijira, wajahidu, ku kuma yi jihadi, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, ku yi yaƙi da a'ada Allah, wato maƙiyan Allah. Wala takhafu ailatan, kada ku ji tsoron talauci, wala iqtaran, shine kada dai ku ji tsoron talauci. Ma'ana kada ku ji cewa in an ka ce ku yi hijira kun san ba ku iya ɗauka ko sisi daga Makka, dole dai za ku tafi Madina ne a matsayin talakawa, ba ku da komi, kuma dole za ku je Madina ba ku da ko gidan zama, ba gida, ba jari, ba abinci, ba gona. Shi ne abin da zai sami duk wanda ya hijira. Zai je Madina bai da gida, bai da jari, bai da gona, Bai ma da abincin da zai ci, balle tufafin da zai sa. To shi ne a Tabari ya ce a wannan aya Allah yana gaya mana cewa kada ku musulmi ku ji tsoron talauci, ku kasa yin abin da Allah ya ce na yin hijira da jihadi. Kada ku ji tsoron talauci. In Allah ya ce ku yi kaza, to ko da a zahiri wanda duk yayi wannan abin zai faɗa cikin talauci, to kai musulmi ka yi abin da Allah ya ce, kakka ji tsoron talauci. Saboda Allah shine mai azurtawa, kuma Allah ya san wato in ka yi don shi to ya sani, ba kuma zai ƙyale ka haka nan ba. Fakan min dabbatin, dabba nawa ce za ta hajatin, wadda take da buƙata, ila gada'in, zuwa ga abinci, wa mat'amin, da abinci, wa mashrabin, da abin sha, la ta hamilu rizqaha, amma ba ta ɗauka abincinta, ba ta ajiye abincinta. Yani abin da yake nufi gada'aha, wato ba ta ajiye abincinta, ma'ana la ta hamiluhu wa tarfa'uhu fi yawmi hali gadin, ma'ana ba ta ɗauka abincinta ta aje don gobe, la'ajazaha an zalika, saboda Allah bai ba ta ikon yin haka nan. Su dabbobi Allah ne bai ba su ikon yin haka nan ba. Haka Allah ya halicce su. Allah ya halicce su da tawakkali na ɗabi'a. Su dabbobi tawakkali na ɗabi'a, wato kai tsaye majoritin dabbobi kai tsaye suna da tawakkali, sun yarda Allah zai ba su abincin gobe, idan haka ba su ajiyar na gobe. Shi ko mutum wato sai tawakkali ga shi tarbiyya ce. Malaman ilimin nafs, shine abin da da turanci ake kira psychology, sun ce daga cikin bambancin dabba da mutum shine ita dabba halayenta ana siffanta su da wata kalma da suke ce ma instinct da turanci. Instinct shine da larabci ake ce ma gariza. Gariza wato shine wato Allah ya halicci dabbobi da wasu halaye ba su da zaɓi a kansu, ba su zaɓa, ba su zaɓi. Yadda Allah ya halicce su na haka za su yi. Misali, Allah ya halicci dabba cewa in ta ci na yau to shi kenan sai ta koma ta kwanta, sai gobe ta nemi na gobe. Allah bai ba ta tunani da basira da hikima cewa to bari in aje na gobe wannan, ba ta da wannan garizar ta, ba haka take. Abin da yake instinct ɗinta shine ta ji yunwa ta nemi abinci, in ta ƙoshi kuma ta tafi ta shi kenan. To shi ko mutum shine malaman ilimin nafs suka ce da turanci suka fassara shi da cewa yana da halayen shi ana fassara su da abin da suke kira tendency maimakon instinct. Tendency yana nufin mutum yana tarbiyyantuwa akan wasu halaye ko da ba su ne asalin nashi ba. Misali, dabba in ta ji yunwa ta ga abinci za ta ci, ko ba ita ta aje shi ba, ko ma wa aje shi za ta ci, ko ba haka ba? Amma mutum in ya ji yunwa to yana da tarbiyyar cewa ba zai ci abin da ba nashi ba komai yunwa da yake ji. To kaga bambancin su kenan. Shi wannan rashin cin abin da baka aje ba tarbiyya ce. Shi yasa Turawa suka ce mata tendency, wato malaman ilimin nafs, tendency wato tarbiyya shine wato kana da hali da ka tara da dabba, da kai da dabba duk in kun ji yunwa za ku nemi abinci, amma ita za ta ci abin da bata aje ba, kai ko ba za ka ci abin da baka aje. Saboda me? Saboda kai kana da tarbiyya, don haka kana iya sa ma ran, kana iya tilasta ma ranka ta ƙi yin abin da ta ka son yi ko ta yi abin da ba ta son yi. Ita ko dabba duk abin da ranta ya nuna mata shi za ta yi nan take, haka an ka halicce ta. Akwai kuma abubuwan da ba ma za ta yi tunanin yin su ba kai tsaye. To wannan kenan. Wato su dabbobi Allah ya halicce su ne ba su tunanin ajiya don gobe. Amma ka lura da kyau ka gani, Allah bai taɓa hana musu ba.
To yanzu kai misali, don Allah ya baka dama ka aje na gobe, kai mutum, kai kana iya tunani ka ce bari in aje na gobe da na jibi, bari in aje na shekara 10, bari in aje na shekara 100. Duk kana tunani haka. Har ma ka ce bari in aje ma ‘ya'ya da jikoki don su gada. To amma tattare da wannan, ai bai kamata ka mance da cewa ko baka aje ba Allah zai baka. Bai kamata ka mance da wannan darasin ba. Ka gane cewa ai Allah shine ya baka wannan tunanin na ka aje, kuma ko da baka samu ajewa ba, ba zai hana maka. Don haka ba sai ka aje za ka samu ba, ko baka aje ba kana samu. Yawa. Wannan kuma ba yana nufin kada ka ajen ba, amma yana nufin cewa kada ka ƙi bin Allah don gudun talauci. Kada ka ce to ai yanzu in na yi wannan abin da Allah ya ce, gwamnati za ta kore ni aiki, sai in rasa abin da na ci, ko kuma mutanen gari za su haɗe man kai su daina sayan abin sana'ata, sai in rasa abin da na ci, ko kuma mai gidan haya ga zai kore ni, sai in rasa wurin da na kwanta. Duka in an ka zo magana yi ma Allah da'a, to ba za a tsaya tunanin ko guda daga cikin waɗannan ba. Wajibi ne, dole ne ka fifita Allah bisa ga kowa, ka fifita Allah bisa ga komai. Da'a Allah, yi ma Allah da'a ya zama shine gaba. Kuma ƙolin imani shine ka yarda cewa a wurin yi ma Allah da'a, to ka yarda za ka rasa komai in ta kama. Saboda mi? Saboda duk abin da za ka rasa don yi ma Allah da'a, to Allah ne ya baka. To in ka yi mai da'a ka rasa waɗannan abubuwa, zai sake baka. Yawa. To kun gani, sai da na Abubakar radiyallahu anhu da ya hijira koma Madina, a Makka mai kuɗi ne, ya hijira koma Madina a talaka, daga ƙarshe sai sake koma mai kuɗin shi. Haka sai na Uthman, haka duk sauran sahabbai. Saboda misali sahabban da a 'yan kasuwa, to ko da ma Allah ya ba su baiwa sun iya kasuwanci, abinda ɗaya suke nema su samu ɗan jari ɗan kaɗan sai su fara kasuwancin su. Shi yasa Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu da yayi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da wani mutumin Madina, ya ce to ga ɗan uwanka. Shikenan sun ka je gida, sai ɗan uwan nashi ya ce to yadda duk ƴan uwana sun kai haka zan maka, zan raba gidana biyu in baka rabi, in raba dukiya ta biyu in baka rabi, sannan in saki matata guda ka aura. Don duk haka sauran ƴan uwana sun kai ma ƴan uwanka. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce a'a, ko guda ban su, ba ni son ka raba dukiyar ka biyu ka ban rabi, ban son ka raba gidanka biyu ka ban rabi, ba ni so ka saki matarka in aura. Abinda nake so kai nuna ma hanyar kasuwa, saboda in dan kasuwanci Allah ya bani baiwa kasuwanci, to nuna ma hanyar kasuwa. Ya nuna mai hanyar kasuwa, nan take je aza kasuwanci ne, nan take jari ne ya dawo, ya sai nashi gida, ya sai tashi gona, ya yi nashi aure. To kaga hatta manya-manyan talakawa, manya-manyan talakawa irin su Abu Huraira, waɗanda suke zaune a cikin masallaci tutur, ba su zuwa ko'ina, su kawai sun zaɓi su zauna masallaci, ba don ba su iya kasuwanci ba, ko ba don ba su san hanyar da za a yi shi ba, ko ba don ba su iya samun jari ba. A'a, su sun ba Allah rayuwarsu ne gaba ɗaya. Sun zauna a masallaci saboda su sun ce ba su so wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana neman musulmi za a yi wani aiki a ce ba kowa. Ka san in ya zama kowa ta da abinci haka ke faruwa ko? Sai a zo neman waɗanda za su tsaye da wani aiki sai a ce ba kowa. To su ashabu sufa suka ce to mu ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda ba wata rana Annabi ya fito neman wasu musulmi da za su yi wani aiki a ce ba kowa. Don haka mu mun zaɓi mu zauna nan. Kuma sannan ba su bara, ba su roƙo. In an wanda ya gan alama suna da buƙata ya kawo masu su ci, wanda ya tuna da su su ci. Kuma so da yawa ba a tunawa da su. So da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗai ka tunawa da su, shi ɗai.
Duk sanda an kai abinci gida ne, to akwai na 'yan sufa, akwai na ashabu sufa, zai fito da abincin su ci tare, su abokan cin abincin shi. To amma kuma sai ya zama shi ma ba koyaushe ake abincin gida ne ba. Sai ya zama ma shi ma babu abincin a gidan shi, shi kuma ba don rashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don rashi ba a abinci gidan shi ba. Amma me yasa ba a abinci gidan shi? Saboda yawan masu roƙo. Yawan masu roƙo ne su ka hana a yi abinci gida ne. Saboda da sahiya ta waye, layin mutane ne, kowa, "Ya Rasulullahi, ina da buƙata, ya Rasulullahi, ina da buƙata." To duk abin da a cikin gida ne zai kwashe ki gaba ɗaya ya raba musu. In ya ƙare sai ya ba sauran hankuri, ce, "To kun ga yanzu da ni da ku mun zama ɗaya, ba ku da shi, ba ni da shi, ku tafi gida sai Allah ya kawo." To shi kenan sai ya zauna ba ya abinci ba. Sahabbai da yawa wani lokaci ba su lura, saboda ƙila sun rarrabar da sun bashi da abinci, ba su san an zo an roƙa ya bayar ba. Don haka sai ya zama ba su da, shi ma bai da abinci. To in bai da shi, su ma ba su da shi. Don haka wani lokaci sai ya fito da tsakar dare, yunwa ta dame shi, ya zo su ma yunwa ta dame su, su zauna su yi ma juna wa'azi, shikenan. To hatta irin su Abu Huraira radiyallahu anhu, manya-manyan talakawa. In ka ji ana magana manya-manyan talakawa, to su ne waɗanda ba su aje ba, ba su bayar ajiya ba, kuma ba su nema, ba su nema, ba su zuwa kasuwa, ba su zuwa gona, kuma ba su roƙo, ba su roƙon kowa. La yas'aluna nasa ilhafa. Haka Allah ya bayyana cikin Qur'ani. La yas'aluna nasa ilhafa. Ba su roƙon mutane balle har su matsa cikin roƙon. To ko su sai da sun ka zama masu arziki daga baya. Abu Hurairah ko shi sai da ya zama mai arziki. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka zama masu arziki. Kaga ashe Allah ya maye masu gurbin abin da suka baro ko? Saboda tawakkalin su. Ashabu sufa iyaka aikin su sallah da karatun Qur'ani da lizimtar masallaci da azumi da jihadi. In an ka ce za a fita jihadi, haka nan wani ya kwana 3 bai ci komai ba, zai ɗauko makami ne a hita, shi kenan. To saboda haka kaga tawakkalin su ga Allah sai sa Allah ya maye musu gurbin. Ko da ma Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu." Duk abin da kuka ciyar domin hanyar Allah, to Allah shine wanda zai maye gurbin shi, ya dawo maku da ruɓi, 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 ruɓin shi. Yawa. To don haka, wato, ita dabba, wato ba ta da, Allah bai ba ta dama ba ta nemi na gobe. Wato, ainihin Allahu yarzuquha, shi Allah shine yake azurta ta. Wa iyyakum, kuma kuma Allah shine yake azurta ku yawman biyawmin, wato rana bayan rana. Hatta wanda yake ajewa, Allah ne yake azurta shi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Hatta Dangote, shi da ya kowa kuɗi Afirka, Allah ne yake azurta shi kullum. Tunda shi ya kai matsayin yanzu, yadda suke cewa, ya kai matsayin da kuɗi kai mai hidima, ba shi kai mai kuɗi hidima ba. Ka san wato masu neman kuɗi an ce kashi biyu ne ko? Da masu yi ma kuɗi hidima, kullum ga ka nan cikin wahala wurin biɗar kuɗi. To kai kai ma kuɗi hidima. To masu arziki su ne waɗanda su kuɗi kai masu hidima. Su sun kai matsayin da suna kwancen su sai dai kuɗi su yi masa hidima. Misali, kullum iyakan lissafin Dangote shi ne gobe ko duk yadda kasuwa ta yi gaji-gaji, sai an sai da buhun gishiri guda kaza, sai an sai da buhun hulawa guda kaza, sai an sai da buhun suga guda kaza, sai an sai da buhun siminti guda kaza. Duk dai buhunan abubuwan da kuka san yana sai wannan, wanda yake abin nan ko yake da injunan da suke haɗa su. Sai ya ce to duk yadda kasuwa ta yi gaji-gaji, alal aƙalla sai an sai da buhu kaza. Don haka duk yadda kasuwa ta yi gaji-gaji, in kwabo-kwabo zai ci ga kowane buhu, to sai ya ci kwabo kaza.
To kaga shi kwance na yake, injunan nan na can na ta aiki, suna ta hitar da buhuna, ko kuma buhuna na ana ta tura su kasuwa, ana ta lodi. Don haka don ranar Allah ta hito ta faɗi sai ya ji alert, an ci riba kaza. To kai ko an taɓa yin zaune wurin da kuɗi? A wallahi ƙarya ne, indan hutu ka baka hisha ba. Ai kai yanzu kai kuɗi kai mai hidima, shi ko kuɗi kai mai hidima. Don haka ya hika hutu. Ka gane? Sai ka gane bambanci tsakanin mai yi ma kuɗi hidima da wanda kuɗi kai mai hidima, sannan za ka gane bambancin ka da shi. Kai ai kai wahala ka kai, don har yanzu kai kuɗi ka kai mai hidima, son ka kai su taru. Ka gane? Shi ko yanzu kuɗi kai mai hidima. Ka gane? To ba kowane ne ka iya takewa ya ɗaga daga yi mai kuɗi hidima ya koma kuɗi kai mashi hidima. Yawa. To, don haka kwantar da hankalinka, honorable. Yawa. To ko shi Allah ka azurta shi. Haka ne ko ba haka ne ba?
Ƙwarai.
Allah ka azurta shi. Saboda yanzu la ƙaddar Allah, kada Allah ya kawo rana.
Amin.
Amma ai takan faru ga wasu ko?
Ƙwarai.
Ana nan, ana nan, yana nan wanga lissahin da nace muku kullum yana lissahi, ko ta yi gaji gaji sai an sai da buhu kaza, sai lissahi ya sa ya fara canzawa. Sai a samu wata matsala. Shikenan sai kaga wani kamfani ya rufe, sai wancan ma ya rufe, sai a daina sai da gishiri, yau sai a daina sai da hulawa, yau sai a daina sai da suminti. Abubuwa sun canza, abubuwa sun caɗe kenan ko?
Ƙwarai.
Yawa. Irin wannan fuju'a wani lokaci baka san sanda take faruwa ba. Wani ɗan kasuwa ƙila bashin banki ya ci, sai kawai banki ya canza sharuɗa, shi kenan wato shi an karya shi, ko kuma wani abu mai kama da haka. To ran nan ne zai gane Allah ka azurta, don zai ga yana ta kame kame yadda zai sake kamo hancin kasuwancin ya tsaya, amma kullum sai rushewa yake, kullum sai rushewa yake. Ai sai ka ga ya fara biɗan malamai, ai addu'a. To ashe kaga Allah ka azurta.
Ƙwarai.
Wannan lissafin da yake ko ta yi gaji gaji sai an sai da buhu kaza yau, ashe Allah ne ya yi mai tsaye. Allah ne ya tsaya mashi har yaka wannan lissafi. To ran da Allah ya sake shi saki uku,
Subhanallah.
Ai wato in gaya maka wato sai ka ga ya roshi. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya kare mu. To kaga kenan dai ala ayi halin, to Allahu yarzuquhum wa iyyakum. Allah shine mai azurta su dabbobin nan, kuma kuma shine yake azurta ku. Kan wani ya kuskure ya tsammanin wai shi ka azurta kanshi.
Ƙwarai.
Kan wanda ya ɗauki cewa wai ƙoƙari ne yasa ya samu, ko dubara tai, ko hikima tai, ko hanyoyi ne, ko ubangida ne, ko ma menene. A'a. Duk waɗannan sun taka rawa, amma wallahi da izinin Allah. Da izinin Allah. Saboda duk abin da zaka lissafa ba kai ɗaya da su ba, ba kai ɗaya da ƙarfi ba, ba kai ɗaya da dabara ba, ba kai ɗaya da hikima ba, ba kai ɗaya da wayo ba, ba kai ɗaya da ilimi ba, ba kai ɗaya da mai gida ba, ba kai ɗaya da ko menene ba ma. Amma ka tara abin da ya na kowa. Abubuwan sun kai maka aiki amma ba su yi ma wani aiki ba, yana da su amma ba su yi mai aiki ba. To ka gani. To saboda haka Allah shine mai azurtawa. Allah shi ka rabon arziki. Yawa. Daga ƙarshe yana iya yiwuwa wanda an talaka a zo a zauna a ta bayanin da ya an kai ya zama talaka, a ce ai ga laihuka ne, ga laihuka ne, amma dai daga ƙarshe Allah bai bashi rabo ba.
Ƙwarai.
Wanda yake da kuɗi za a zauna a ta lissafin abin da ya sa ya zama mai kuɗi, a ce ai dalilin nasarar shi, ai kaza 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 kaza, amma dai daga ƙarshe Allah ne ya bashi babban rabo. To wannan kenan, an kai abin ya mutu. Na'am. To wannan kenan. Na'am. Ibn Adabari ya ce Ibn Abi Najih ya rawaito daga Mujahid. Mun yi bayanin Ibn Abi Najih, mun yi bayanin shi kwanaki, ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai na Makka, mufti a Makka.
Ya ruwaito daga Mujahid. A Mujahid kuma mun sani ɗaya daga cikin mai almajiran Abu Huraira. Kala ya ce, a tsairu, dukkan tsuntsaye, wal baha'im, da dabbobin daji, la tahmilu rizqa, ba su ɗaukar, ba su ajiye abincinsu. Wato su ake nufi da dabbobi kenan nan. Wato yana nufin da tsuntsaye da dabbobin daji su ake nufi da cewa ba su ajiye abincinsu. Al-Mu'tamir bin Sulaiman ya ce, sami'tu Imran, ya ce naje Imran yana faɗi an Abi Majlis, daga Abi Majlis kala ya ce, addawabu, su dabbobi, ma la yastati'u an yaddakhira ligadin, wato ya ce cewa minad dawabi, minad dawabi, daga cikin dabbobi akwai ma la yastati'u an yaddakhira ligadin, akwai waɗanda ba su da iko, ba su iya su aje abincin gobe. Na'am. Yuwaffaqu li rizqihi kullu yawmin hatta ya mutu. Wato Allah ne yake mashi muwafaka da abincin shi kullum har ya mutu. Wato daga cikin dabbobi akwai wanda Allah bai ba iko ba su iya aje abincinsu na gobe. Allah ne yake yi masu muwafaka, in sun ka fita su samu, da duk sun ka fita sai su samu, yawa, har zuwa, wato har su mutu. Sufyan ya ruwaito an Aliyu bin al-Akbar ya ce, la tadakhiru shay'an ligadin. Abinda ake nufi da la tahmilu rizqaha shine ana nufin la tadakhiru shay'an ligadin, ba su ajiye komai dan gobe, shi ake nufi. So wannan duk shine fassarar da Atabari yayi. Ibnu Kathir ya ce, wa ka'ayyin min dabbati la tahmilu rizqaha, ai wato la tutiqu jam'ahu, wato ba ta iya tara abinci ta aje dan gobe, wata hasilahu, kuma ta ajiye shi, wala tadakhiru shay'an ligadin, ba ta aje komai dan gobe. Allahu yarzuquha wa iyyakum, ai ma'ana yaqidu laha rizqaha, Allah shine yake yanka mata arzikinta, ala da'afiha, tattare da rauninta, su dabbobin kenan, tattare da raunin da suke da shi, amma Allah yake ba su abincin su. Wa yuyassiru alaiha, yake sauƙaƙe masu hanyar samun abincin nan nasu. Fa yab'athu ala kulli makhluqin min rizqi ma yuslihuhu, kuma Allah shi yake aiko ma kowace halitta wato daidai arzikin da yake zai mata daidai. Hatta doratu fi qararir ard, hatta wato ƴar ƙwayar zarra wadda take cikin ƙarƙashin ƙasa, Allah bai ƙi bata nata abinci ba. Allah yana bata nata, ya san da ita, kuma yana bata abin da ta ci. Wa tsaira, da dabbobi, fil hawa'i, a cikin iska, wal hitani, da kifaye, fil ma'i, a cikin ruwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wata dabba a bisa ƙasa wato face wato akwai, wato ga Allah ne arzikinta yake, wato abincin Allah ne yake bata abincinta, kuma shi ya san matabbatarta, kuma shi ya san makomarta. Duk yana cikin littafin Lauhul Mahfuz, wanda yake littafi ne bayyananne. Wata rana wato ni na ga wani abin da ya bani mamaki, amma kila su waɗanda ke yanka shanu su wannan abin ba abin mamaki ne gare su ba. Kila ni dan ban mu'amala da yankan shanu, shi yasa ranar da aka yanka gabana na gani, saboda ni na tsammani cewa iyaka abin da likitoci suke cewa shine akwai ƙanana ƙananan halittu wanda suke cikin cikin dabbobi, amma ido bai ganin su. Sannan akwai tsutsotsin ciki wanda suke su kuma tsutsotsin ciki iyakar su cikin hanji haka da sauransu, in aka sha magani ana zubar da su. So amma ranar sai aka yanka wata shanuwa gabana, ana feɗe ta, kawai sai na ga ƙwari suna yawo bisa tumbinta, bisa ba cike ba, bisa ƙwari, ƙwari haka, waɗannan ƙwari ba wai ƙananan dabbobi da ba a ƙananan ba abin da ba a gani da ido ba, ba kuma tsutsa cike ba, ƙwari dai irin waɗanda ƙwari masu yawo, ga su cikin cikin shanuwa suna yawo bisa hanjinta, lahiya lau, ba abin da dame su. An ka yanke ta, an ka hiɗe, sai ga su suna yawo. To ina ganin kila su waɗanda suka saba mu'amala da hiɗa dabbobi sun san suna ganin irin waɗannan, amma dai ni sai ranar na gani gaskiya, ina ta mamaki, ga ƙwari waɗanda suke ga su ana ganin su, Ba wai ba a ganin su ba, lahiya lau, kuma suna cikin cikin dabba suna yawon su lahiya lau. A cikin cikin dabban na Allah yake ba su abincin su, ba tsutsotsin ciki ba ne kuma. Tunda kaga su tsutsotsin ciki cikin tumbin suke da hanji, to waɗanda bisa bisa suke suna yawon su lahiya lau malam, ba abin da sa musu kai. To na Allah aje su, kuma na Allah ka ba su nasu abinci. To ka gani, Aljazairi ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, wato sai wato ba ta, ya ce la tahmilu rizqaha, ba ta ajiye abincinta, li da'afiha, saboda rauninta, wa ajaziha, da kasawarta. Ai kathirun min ad-dawabi, wato ai wato dabbobi da yawa, min al-insani, daga mutane, wal hayawani, da sauran dabbobi, min al-ajaz, suna da kasawa, hatta an hamle ta'amihi, wato har ya zama ba za su iya su ajiye abin da za su ci ba, sharabi, da abin shan su, da za'afi, saboda raunin su. Ana kaga Aljazairi ya sanyo har da mutane ciki, ya ce har da mutane ciki, wato ma'ana a cikin dabbobi ana lissafa mutane. A cikin dabbobi shi ma mutum dabba ne. Kamar nan gaba kaɗan ina ganin za mu ga bayani, wani malami ya mana bayani ma'anar dabba. Kalmar dabba da Larabci tana nufin abu mai motsi, abu mai tafiya. Wato duk abin da ke motsawa yana yawo, to dabba ne, dabba ne. Don haka ta wannan yanayi mutum ma dabba ne, amma da Larabci ba da Hausa ba. Ko ka san akwai bambancin da Hausa an ce dabba yana da bambanci da wanga fassara ta Larabci. In an ce dabba da Hausa ana nufin mara hankali. To amma da Larabci ana nufin abu mai motsi, mai yawo. Ko dai yana motsi ko da bai zuwa ko ina, yana motsi yana yawo, to ya zama dabba. Shi kuma hayawan, hayawan shine abu mai rai da kake ji ana cewa alhayawanu, sai a ce dabbobi da Hausa, amma hakikanin ma'ana alhayawanu da Larabci shine abu mai rai. To menene bambancin alhayawanu da addawabu? Menene bambanci tsakanin dabba da hayawan a Larabci? Menene bambancin su? Eh. Eh? Eh?
Na daji da na gida.
Eh. To ani mai bambancin su nace ka faɗa mun, ba ka sake maimaita abin da nace ba. Misali. Yawwa, shi ne ka sauke. Wato akwai abubuwan da suke da rai amma ba su motsi, shi ne zaka ci. Wato ma'ana in an ce alhayawanu, to kalmar hayawanu ta yi waɗi. Ta ƙunshi addawabu, abubuwa masu motsi, da gairu dawabi, waɗanda ba su motsi. Amma dukansu alhayawanu ne. Misali itace. Itace alhayawanu ne, itace suna da rai. Suna da rai amma ba su motsi. Misali in ka shuka icce, to ko shekara 100 zai yana nan inda ka shuka shi. Bai ɗagawa ya canza wuri. To me yasa itace suke da rai? Tsire-tsire, tsire-tsire. Me yasa ake cewa tsire-tsire suna da rai?
Suna girma.
Me yasa? Eh, shi kadai. Saboda sun cika sharuɗan abubuwa masu rai. Sun cika sharuɗan abubuwa masu rai. Cikin sharuɗan abubuwa masu rai guda ɗaya ba su cika ba, shine wannan tashi daga wuri zuwa wuri, shi ɗaya ba su cika ba. Shine sharuɗan abubuwa masu rai shine wato girma da haihuwa da sheɗa da cin abinci da shaƙar iska da fitar da abin da jiki bai so da ainihin wato mutuwa. To su ne waɗannan sharuɗan abubuwa masu rai. To duk tsire-tsire sun cika su. Kaga tsire-tsire suna haihuwa, su tarcike su fito, suna girma, suna cin abinci. Ko ba su ci abinci? Yeah. Kaga yanzu ai dole ka je ka zuba ma gonar ka taki ko? Me kaka yi? Abincin tsire-tsiren ka kake tanadi. Yawa. Suna shan ruwa ko ba su sha?
Suna sha.
Dan inda in ka ce ba su sha sai mu ce to ka yi tsiri babu ruwa mu gani in yana fita. To ka gani suna wato suna shaƙar iska. Suna shaƙar iska.
Malaman kimiyya sun ce da mu da itace muna taimakon juna wurin rayuwa. Mu dabbobi, ka gane, da mu dabbobi da itace. Yawa. Mu dabbobi a matsayin wato ma'ana masu motsi ko? Yawa. Ba dabbobi marasa hankali ba kamar yadda Hausa ka ce dabba. To da mu dabbobi da itace mu ne gaba ɗaya mun ka taru mun kai alhayawanu, su ne masu rai. To muna taimakon juna a wurin shaƙar iska. Ka gane? Duk abu mai rai, duk abu mai rai, abin yana shaƙar iskan da tsire-tsire sun ka hito ba su son shi. Wato shine carbon dioxide, wato iskan da wai oxygen nake so in ce, oxygen, su suna fitar da oxygen daga jikinsu, iskan oxygen. To mu ko shi muka jira su fito da shi mu shaƙi, shi jikin mu kaso. To in mun ka shaƙe shi sai mu fitar da carbon dioxide, su ko shi suke jira su shaƙi, shi suke su. Don haka haka muke zaune muna taimakon juna. Kaga suna shaƙar iska kenan. Yawa. Yawa. To haka kuma wato suna mutuwa. Wannan duk mun tabbata suna mutuwa. To don haka suna cikin, shi yasa ake ce masu suna da rai. Suna da rai. Duk da ko ba su motsi, ba su iya canza wuri daga wuri zuwa wuri, sai an canza su. Don haka sun shigo cikin duniya alhayawanu, amma ba su shigo cikin duniyar addawabu ba. Amma duk abin da shigo cikin duniyar addawabu, to ya shiga cikin duniyar alhayawanu. Ina fata an fahimta. To yanzu kaga da wannan karatu, ai wato dunnan in na ce maku dabbobi ban zage ku ba. Gaskiya ce, amma in larabci na yi, in larabci na yi, sai dai in na yi Hausa sai ku ji ba daɗi. Yawa. Haka in na ce maku alhayawanu, to in larabci na yi ban zage ku ba. Amma kaga inda Hausa ne sai ku ji na ce na karantar da ku ko? To wannan kenan. To shi yasa nan Aljazairi ya ce kathirun min ad-dawabi min al-insani wal hayawani, kaga duk sai ya sanyo su cikin dawabi din ko? Yawa. Wato min al-ajazi, wato suna da wata kasawa, hatta an hamle ta'amihi, hatta ta kasa iya aje abincinsu, au sharabi ko abincinsu, li da'afi, saboda rauninsu. Wallahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki, yarzuquhu, shine wanda yake azurta su, bima yasharu lahu, na abin da yake sauƙaƙe masu, min asbabin, na hanyoyi. Wato in aka ce Allah shi ke azurta mu, abin da ake nufi shine Allah shi yake sauƙaƙe mana hanyoyi, hanyoyi na samun abinci. Yawa. Yanzu Allah ya ɗora ma zaki da bare da damisa, Allah ya ɗora musu cin nama. Don haka sai Allah ya sauƙaƙe musu hanyoyin azurta su da nama ko? Ta wace hanya? Shine na farko sai Allah ya ba su ɗan karen gudu. Saboda haka dabba wadda za su kama su ci, komi gudunta sun yi ta gudu. Komi gudunta sun yi ta gudu. Don haka in damisa ko zaki sun ka taƙarƙare, sun ka filla da gudu, to komi gudun dabbobi za su iya cin masu. Sannan ya hore masu ɗan karen tsalle. Don haka in zaki ya tuma, sai ya dira akan wuyan dabbar da yake ƙoƙarin kashewa ko? Yawa. To sannan ya ba su ƙarfi wanda za su iya rinjayar wato dabba na ko su kaɗai ko da yawa. Misali ita so da yawa damisa ita kaɗai ka kiwonta. Amma zaki da kura da dila duk waɗannan cikin jama'a suke yin kiwo. Taron ma dabba suka yi, komi ƙarfinta sai su taron mata, sai su kai ta ƙasa, shikenan. To kaga kowa Allah ya sauƙaƙe mashi hanyar da zai bi ya samu abinci. To shine ma'ana Allah yake azurta mutane da sauran dabbobi. Wa ma yuhayyi'u lahu min furasin, kuma Allah shine ya tsara ma mutane fursa fursa da za su iya bi, wato damammaki Na iya samun abinci. Fa yut'imu fa yat'amu, sai kaga dabba ta samu abin da ta ci, wai sharabu, ya sha, kal aqawiya, kamar yadda masu ƙarfi suke iya ci, wal qadirina, da masu iko. Wa alaihi, to akan wannan, fala yamna'ukum anil hijrati makhafatul faqati wal faqari. Saboda haka kada tsoron talauci da rashi ya hana ku yin hijira. Kaga ya sake dawo mana da karatu. Kada tsoron talauci da rashi ya hana ku yin hijira, domin Allah shine mai sauƙaƙe hanyoyi na samun alkhairai. Wallahu ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, yakfulu, shine wanda yake ɗaukar nauyin kowace halitta, bi rizqikum, wato shine yake baku arzikin ku, wayar zuku sa'ira makhluqati, shine kuma yake azurta duk sauran dabbobi gaba ɗaya. A taƙaice, kada ku ji tsoron talauci wurin yi ma Allah da'a. Shine dai abin da wannan aya take karantar da mu, kuma duk malamai abin da suke gaya mana kenan. Kada ku ji tsoron talauci wurin yi ma Allah da'a. In dai Allah ya ce ga abin da za a yi, to ku yi ƙoƙari ku yi. Kada ku ce to ai in kada ka ce in duk na tattara kuɗi na ga gaba ɗaya na biya kujera haji, bana an ce kujera haji miliyan 3, to in na ɗauki miliyan 3 nan gaba ɗaya na baya, to in na dawo ai duk na kashe jarin, ya za a yi? To ka biya haji ka tafi in dai baka taɓa zuwa ba. In ka dawo Allah ne zai baka wata hanya. Kada ka ce in na fitar da zakka na bayar zan rage yawan jari na. A'a, ka ba da zakka, Allah shi zai mai maka gurbi. Kada ka ce in na ba da sadaka na rage yawan abin da a hannuna. A'a, ka taimaki mutane, Allah zai taimake ka. Kada ka ce ba zan yi hijira ba saboda tsoron, ko ba zan tashi in faɗi kalma gaskiya ba, ba zan ce abi shari'a Allah ba, ba zan ce Najeriya ta koma ƙasar musulunci ba saboda kada gwamnati ta yi man kaza, saboda kada gwamnati ta kora aiki, ko dan kada ta yi man dami dami dami. A'a, Allah shine mai azurtawa. Allah ka azurta mu, Allah ka buɗe mana dukkan tafarkokin arzikinka na duniya da lahira baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.